إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Allah ce innal ladzina yubayi'unaka, lalle waɗanda suke maka mubaya'a, musamman waɗanda suka yi mubaya'a da kai ɗin nan a ƙarƙashin itaciya a lokacin sulhul hudaybiyya, mutum 1400 ɗin nan, lalle waɗanda suke maka mubaya'a, innama yubayi'una Allah, sanu dai suna yi wa Allah mubaya'a ne. An gane ku? Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Ma'ana lokacin da suke mubaya'a, Allah suke wa mubaya'a, amma manzon Allah wasita ne. An gane ko? Lokacin da suka ɗora hannunsu akan hannun manzon Allah, eh, hannun na manzon Allah ne, amma tunda umarnin Allah suka bi, kamar sun yi mubaya'a da Allah ne kai tsaye. Saboda ka'idar man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ina fata an fahimta. Inna ma yubayi'una Allah, sanadai suna mubayi'a da Allah ne, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Ku tsaya in karanto mana Ibn Kasir kai tsaye dan kar mu yi musu, shi yasa na ɗauko shi kai tsaye ba in hikaito mana da ka ba. Ibn Kasir ya ce summa qala azza wa jalla li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam tashrifan lahu wa ta'ziman wa takriman. Sannan Ubangiji ta'ala ya faɗa ga manzansa dan karrama shi, dan girmama shi, dan mutunta shi, ya ce da shi innal ladzina yubayi'unaka, lalle waɗanda suke maka mubayi'a, innama yubayi'una Allah, sannan dai suna mubaya'a ne da Allah. Ka qaulihi jalla wa ala, kamar faɗin Allah ta'ala, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya da'a ga manzon Allah kamar ya yi da'a ne ga manzon ga Allah ta'ala madaukakin sarki. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Me ake nufi da wannan zance? Ai huwa hadirun ma'ahum, Allah na halarta a wajen, yasma'u aqwalahum, yana jin maganganunsu, wa yara makanahum, yana sanin a ina suke a zaune, a ina suke a tsaye, ƙarƙashin wata itaciya, wa ya'lamu dama'irahum, ya san abin da zukatansu suka kullace na gaskiyar imani ko rashin gaskiyar, wa zawahirahum, ya san zahirinsu. Fa huwa ta'ala huwal mubayi'u, shi Allah shine ke mubayi'a da su kai tsaye, amma bi wasitati ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, ya sanya manzon Allah ne ya zama wasita, shine ma'anar yadullahi fawqa aydihim. An gane ko yadda Ibn Kasir ya fassara kenan, ya ce ka qaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah ta'ala, inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Sannan ce wa qad qala ibn abi Hatim qala haddathana Ali ibn al-Husayn قال حدثنا الفضل بن يحيى الأنباري قال حدثنا علي بن بكار عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai an dangana zuwa ga babban bango, man salla sayfahu fi sabilillahi faqad baya Allah. Daidai takobi idan mutum ya zare dan yaki dan ɗaukar kalmar Allah, kamar ya mubaya da Allah kenan. An gane ko? Sai dai ka gane cewa yin mubayi'a da Allah ya sha bamban da yin mubaya'a da kai ko da ni ko da shi ko da su. Saboda ni in mun yi mubaya'a da kai sai ga hannunka ga nawa ne, to shi kuma Allah komai nashi ya sha bamban da na sauran mutane. Dan shi ta'ala laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir. A madadin Ubangiji ta'ala taqaddas subhana cewa ya miƙo hannu su yi mubaya'a da wani daga cikin sojan musulunci, da haka ya turo annabi ya zanto shi ake mubaya'a da shi din ta zanto daidai da mubaya'a da Allah. Haka za ku fassara ayar yadda kuka je Ibn Kasir ya fassara. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah Yadullahi fawqa aydihim. Sai ce ne faman nakasa fa inna ma yankutu ala nafsi. Dukkan wanda ya warware mubaya'a bayan yayi sai ya ja baya, dukkan wanda ya warware alkawalin da yake zai wa Allah biyayya ko zai wa manzon Allah biyayya, fa inna ma yankutu ala nafsi, sanadai ya warware wa kansa ne, bai cutar da musulunci komai ba, bai cutar da manzon Allah wani abu ba, bai cutar da musulmai komai ba, bai cutar da Allah komai ba. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, wane ne mafi cika alkawali da abin da yayi wa mutane alkawali sama da Ubangiji? Ma'ana waye mafi cika wa Allah abin da ya masa alkawali? Wa zai cika alkawalin da yayi wa Allah? Wa man awfa bima ahada alaihi Allah ko alaihi Allah, da alaihu din da alaihi din duk ma'anarsu ɗaya. A larabci ne ha'ud damir waɗansu sa shi zanto mabanin ala dammi, waɗansu larabawan in dai ya kasance sabaqahu ya'un sakina su sa shi zanto mabaniyun alal kasri, duk ɗaya ne, ko ka ce alaihu ko ka ce alaihi. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, dukkan wanda ya cika wa Allah alkawalin da ya yi masa, fasa yu'tihi, to da sannu Allah zai baki ajran azima, lada wanda yake mai girma. Man awfa bima ahada, man ɗin nan shartiyya ce, jumlar fasa yu'tihi ita ce jawabin shartin. Dukkan wanda ya cika alkawalin da ya tsakaninsa da Allah cewa zai bi Allah zai bi manzon Allah, to Allah zai ba shi lada mai girman gaske. Sai ce.